Za mu fara labarin namu da ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fara tattaunawa a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin siyan ɗan wasan ta na tsakiya, wato Conor Gallagher, mai shekaru 23 a duniya, wanda ya wakilci ƙasar Ingila a gasar cin kofin nahiyar Turai da aka kammala a kwanakin baya. Atletico Madrid dai ta Chelsea dai ta yi wa ɗan wasan farashin kuɗi euro miliyan 30 da kuma zuwa 35, yayin da Atletico Madrid take ganin cewa akwai buƙatar a rage mata farashin ɗan wasan, kuma ci gaba da tattaunawarsu shine zai ba da dama a cimma matsaya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Idan muka koma kuma ƙasar Faransa, a yau ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta kammala sayan ɗan wasa João Neves daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica akan farashin kuɗi euro miliyan 70, da kuma ɗan wasa Renato Sanches wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Dukkaninsa dai yana cikin cinikin da aka kulla. Ɗan wasan dai mai shekaru 19 a duniya tuni ya amince da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ɗin dai tana ci gaba da kuma tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin ganin cewa ta sayi ɗan wasan Najeriya, wato Victor Osimhen, wanda yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Manchester United tana ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasa Nasir Mazraoui domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa mai shekaru 26 a duniya ɗan asalin ƙasar Morocco, yayin da a gefe guda kuma Manchester United ɗin kuma ake sa ran za ta karɓi aron ɗan wasa, wato Manuel Ugarte, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na tsawon shekara ɗaya, sannan kuma da sharaɗin za ta biya kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi wa ɗan wasan farashi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta AC Milan tana ci gaba da tattaunawa da Tottenham domin siyan ɗan wasa, wato Emerson Royal, ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda ya yi zaman aro a kwanakin baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin siyan ɗan wasan ƙasar Italiya, wato Chiesa, wanda a kwanakin baya aka danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tottenham dai tana shirin ƙara sayan ɗan wasan gaba guda ɗaya kafin a fara kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙarshen labarin kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.